Watan 12 25. Sake jaddada mana ne alamomin da za a ga mai aikata su a ce mai imani na, ko kuma shi kan shi dan makan shi cewa mai imani ne. Waɗannan alamomi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata mana su, kuma nassin Qur'ani mai girma ya ambata mana suwa. Ɗan uwa musulmi, ku sani shi fa mumini wanda an mukhlis shine wanda ya lizimci gaskiya kamar da aka yi nasiha nan da farko, kuma ya zan baya musun gaskiya, shi mai aikata gaskiya na kuma bai musunta, kuma duk abin da ya kaita da yan uwan musulmi har waɗanda ba musulmi ba, to shi na aikata gaskiya tare da suwa. Wannan gaskiya ita ce za ta nuna cewa lalle musulunci addini ne da ka karantar da masu shi aikata gaskiya. Ya ku bayan Allah, mutum zai zama mai gaskiya, to in ya zama mai gaskiya Allah zai kare shi daga shaiɗan. Shaiɗan ba zai samu galaba akan mai aikata gaskiya ba, kamar yadda Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shi shaiɗan bai zama yayi galaba akan masu imani waɗanda suka yi aiki da imanin nan nasu kuma suka dogara ga ubangijinsu. Allah ka samu cikinsu. To shaiɗan ba zai samu galaba da rinjaya a kansu ba, sai dai su su rinjaye shi. Don ko can ai da ya ce ai duk sai ya ɓadda bayan Allah, da ba shi da kai ne ya taho ya ce sai fa bayan ka mukhlisina, su kan bai da galaba, ba zai samu galaba, Allah bai ba shi dama. Duk da ya hito ta kowane janibi, to Allah zai kare bawa ne inda yana kamanta yana aiki da imanin nan, to Allah zai shiga tsakanin shi da shaiɗan, shaiɗan ba zai samu galaba akan shi ba. To shi yasa Allah ta'ala ce cikin wata aya, lalle waɗannan suka yi imani da ayoyin Allah, in an ka ambaci Allah za su duko suna masu sajada, suna masu tsarkake Allah, kuma ba su girman kai ga abin da Allah ya ce, suna tawali'i, suna kankantar da kai ga magana Allah. To duka ire-iren waɗannan shaiɗan ba zai samu galaba. Wannan yana cikin abin da asifa ta zama mutum mai imani. Ya ku bayan Allah, zama mutum mai imani na gaskiya shine ya ƙaurace ma abubuwan da duk an ka ce abin ƙi ne, da abin da shari'a ta hana, da wata alfasha, duk wani abu wanda aka kyama, wanda shari'a ka kyama a gama mai imani na aikata shi, to ya ƙaurace ma abin nan, ya nisance shi iyakacin ƙoƙarinsa. To wannan shi aka ce wannan mumini na gaskiya kenan. Daga cikin alamomin mutum ya zama mai imani cikin masu imani na gaskiya shine tsaye da sallah cikin masallatai, da sauraren nasihun da malamai ka yi, da wa'azozin da aka yi zan koyo shi yana bi yana saurare. Musamman zamanin gada muke da tahiya makaranta, ka ɗauki littafinka shi ɗan bai bari, to kuma har da ka tsaya ka saurari nasihu, ko ka sa ga kasi ko ka buɗe gawa ka ji ba ka yi. Amma koyo shi kai ba ka da aiki sai sauraren alfasha, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, zambo ga wasu abubuwa dai duk ka hardace su. Amma duk abin da ya shahi in ana nasiha baka lokacin za ka saurara. To kai yaushe za ka fa'idantu da hukunce-hukunce na musulunci, balle ka fa'idantar da iyalinka? Don dole fa wani hadisi ya ce fa ko dai ka zama aliman, ko ka zama muta'alliman, ko ka zama mustami'an, can ƙarshe ce wala takunul khamis fa ta halaka. Ko dai ka zama mai sani, ko ka zama mai baɗar sani, ko ka zama malam kunni mai saurare. Kakka da ka zannabe hawa, in ka zannabe sai ka halaka. To Allah ka kare mu daga wannan. Don haka la mahalata kowannen mu sai ga irin wuraren da aka nasihu, sai ga mun keɓanta can gehe muna ta hirar mu. Kawai shaidan ya ɗauki wani rauni na girman ka ya naɗa mana, wai ai kai ka san komi. Ai wannan girman kai aikin shaidan na. Da zarar shaidan ya naɗa maka wannan rawani, ai duk abin da aka faɗi can ka san shi, to ka halaka. Ai ko ka san abin nan ka zo ka zanna, lada Allah ka baka, ba aikin banza za ka yi ba, kuma sai ka fa'idanto da wani abu. To amma kawai shaidan ya naɗa girman kai, ai ka san komi, sai ka tsabbace can, ko ka sa wani abu ka liƙe kunnuwanka ka ta saurari wani mugun abu. Ka Allah ta'ala ka gyara mana imanin mu. Wai mutane mun jahilci cewa kunne sai ya ba da shaida abin da yake ji. Ko ga mutum ya zan kurman ƙarfi da yaji, ya tattoshe kunnuwa ne, bai sauraron komai sai mugun abu, kuma lahira kunnen ka zai ba da shaida abin da ya ji. To in ya zan ba alheri ka ja ba, ina makoma kuma abu ya ɓaci. Allah ka ba mu ikon gyara. Ka yau musulmi, wato daga cikin suha ta imani, to akwai wato mutum ya zama mai tsaye da salloli koyo shi ya kaci ƙoƙarinka, saboda rayuwa gaba wani abu bace. Kar ka ɗauki lahiyar da Allah ba ka kawai kai ai baka da matsala. A'a, a wala akwai matsaloli. Kai umarni da lahiyar nan taka wajen haƙƙi ibadodi, musamman sallar jam'i cikin masallaci. Ko kuma ka zan abin da zai ƙara ma imani, akwai sauraren nasihu da malamai ka karanta mana dare da rana, akwai wa'azozin da aka yi duk mu yi ta yin kowane, don kowane janibi zan gwargwaro ka samu abin da ka ɗiba na bauta Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sane dai masu raya masallatai kawai su ne waɗannan da suka yi imani da Allah. Sannan kaga tsare ibada ka koyo shi cikin masallaci inda aka jami'i, to yana cikin abin da ka alamta cewa lalle kai mai imani kake. Ko baka faɗa ba ana shaidan maka mai imani haki. Allah ya shaide ka ya ce mai imani haki. Shaida Allah ko ta ta kowa. Kuma suka yi imani da ranar lahira. Akwai abin da ka gudana yanzu, ba sai ka hurta bai yarda da lahira ba, a aikin ka ka nuna ba ka yarda da lahira ba. Aikin da wasu ka yi zai alamta cewa ba su yarda da lahira ba. Da sun yarda da ita da ba su wannan abin. Allah ka tsare mu daga wannan. Wa aqamas salata, Allah ce suna tsaye da sallah cikin jami'i. Wa atar zakka, suna ba da abin da Allah ce su bai na zakka. Yau mun kai wani matsayi da musulmi bai son a san yawan dukiya ta yi, don haka bai hada zakka ka a ce mai kuɗi na. Sai rada Allah ka mai ya mutu, sai ka ga an to an yi bakwani ba ƙare haɗa dukiya ta yawa. Cewa ba na dukiya haka, don ka san ita mutuwa ya tauna asiri ta. Da ni da kai ko mutu sai a tauna asiri. Har wanda an makinka sai ya ji halin da ake ciki, da ka riga ka mutu. To kuma a ji alheri da a ji aka sinai. Allah ka ba mu ikon gyara. Wa ata zakka, Allah ce suna ba da zakka. Wannan shaida ta nuna mutum na da imani. Akwai wani mai kuɗi garin ga, ba lahiban don na haɗu suna ne bisa mambarin ga, ana ce mai akwai jari da Allah ƙarmara wata albarka. Kusan kowane wata biyu wata uku, in abin da ya kabi bashi ko wata dukiya ta shigo wadda ya kamata yadda zakka, to zai kira, za ka ga ɗaruruwan mutane sun zo ana ba su kuɗi, mai samun 50,000, mai samun 20,000, mai samun 30,000. To da ana samun masu kuɗi iri ne na hakan nan, to mabukata suna jin sauƙi-sauƙi. To sun yi ƙaramci yanzu ire-irensu. Kai kanka ka san yanayin da muke ciki yanzu, mu dai jama'an musulmi, to insha Allahu kashi 1 cikin 3 ɗin duk masu abin duniya ne. Kashi 1 cikin 3 na musulmi Allah ta musu asiri. Ya za ka gane? Za ka ga daga gidan daji da abubuwan hawa, shi zai alamta ka calle akwai arziki. Da ba haka ba ne, amma kuma babu ƙana'a, babu gode ma Allah, babu taimakon yan uwa. Allah ka ba mu ikon gyara. Walam ya khasha illa Allah, ba su tsoron kowa sai Allah. Masu irin ga ɗabi'a komi za su yi ne, wala ya khafu na laumata la'imin, ba su tsoron zargin mai zargin. Sun ka tashi aikin nan na alkhairi ba su ja da baya, sai a gwargwado duk makwabta ne. A'a, marra ba da marra, lokaci ba lokaci, duk zai musu aiki na alkhairi, ko ya aika musu abinci ko abin sayan abinci, kaga sai a tawata alkhairi. To addu'o'in nan suna kare ka daga sharrin masu hasadarka, sannan su kansu abokanka makwabtanka sai su ta son ka don kana kyautata musu. Amma in ba ka kyautatawa, an ka ji wani mugun abu ce madalla, ashe yana da kuɗi, alhamdulillah, Allah shi ƙara mai. Su ko yaban mutane su yabe ka gaba kwanan su, to har inda Allah haka abin yake. Haka manzo Allah ya ce ku ashedun yan uwanku inda Allah. In ka ji ana cewa ne kan madalla, to har inda Allah madalla. In ko ka ji ana cewa ne a sha, to har inda Allah a sha, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu ikon gyara. Ya kuma musulmi, mumini na gaskiya shine wannan da ya yarda da hukuncin Allah. Shi bai yarda daga abin da Allah ya kaddara mai. Amma da ganin wata kaddara ta shahi mutum sai ka ai da an yi kaza, ai to a sha. Shi fa Allah ba da aka kauce makaddara ce. La radda liqada, ba mai mai da hukuncin Allah ya taho. To shi sa ga musulunci mu waɗanda ba musulmi ba da masu raunin imani su ce mu komi abin ma Allah. To in ba abin ma Allah ba ya za ka yi? Ai ka ban ma Allah ka samu lada ahi. Wannan yana cikin alamun mai imani, mai da abu ga Allah in ya same shi, da ɗabin nan mai daɗi na ko mara daɗi. Don me wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk kun san shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai shi mumini duk al'amari ne mai ban shawa ne. Annabi na abu masu imani, Allah ka sa mu cikin su. Yace duk al'amari ne alheri ne, ba a samun kowa da irin wanga abu sai mumini. In alheri ya same shi, in cuta ta same, ya yi haƙuri. Dama yin haƙurin nan annabi ya ce shi alkhairi gare shi. In wadata ta same shi gode ma Allah, kuma wannan dama ɗabi'a ta ta mumini. Shi komai ya taho dai ga Allah yake, to sai shi mai da abin nan ga Allah, bai jingina shi ga kowa. Wannan kuma shi imani. Allah ta'ala ya gyara mana imanin mu. Ya ku yan musulmi, daga cikin alamomin mutum shi zan mai imani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda ya zan watan Allah da manzo ne ya hison su bisa ga duk wanda ba su ba. Duk wanda ba Allah da manzo ne ba, to kai wajenka yana da saura, yana da naƙasu. Allah da manzonka da manzonsa su sun kahi girma cikin zuciyarka da kuma rayuwarka gaba ɗai. Wannan da cikin ɗabi'a wadda ka nuna mutum mumini na. Abu na biyu kuma ya soma ɗan uwa ne mutum duk abin da ya ka soma kai ne, wanda shi an ka rasa yanzu. Sai kaɗan daga cikinmu sai ka ga mutum shi ɗai ka son ya samu, shi ɗai, ko in ya samu inda aka samu basa shi gwada ma kowa ka a cin mai. Wannan ba ɗabi'a ta mummune ba. Ko in ya iya sana'a bai son kowa shi koya ma kowa, wai an ka iya cin mai akai. Wannan ba ɗabi'a bace ta musulunci. Ɗabi'a musulunci kam kowa ba zai san mai imani ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka so ma dan uwanka abin da haka so ma kanka. In kana son ka zama mai kuɗi, to ka so dan uwanka zama mai kuɗi. In akwai hanyar da aka yi a samu alheri ka samu, to gwada dan uwanka ya samu. Ba mai tare arzikinka, wala babu wanda isa. To amma yau sai an ka waye gari su ko mutane su gudu. Yanzu misali in kasuwanci ne kai, ina zuwa ana bani kaya, ina zuwa ana saisuwa, ina samun umhani, to ban san in kai kowa. Don abin da ya samu hiya in ko an kai mu yadda za mu ɓanna shi mu kore mu hai wurin, to shi mu kai. Mun gani cikin garin ga mun ga wanda aka gani. Lagos aka kai kaya daga nan, sai ya gaba da kai kane ne wa ɗaya ba ɗaya, sai ɗauka ya kai shi. Kawai ƙanen ga sai ƙoƙarin ɓanna wanga na shiga waɗancan mutane, sai aka kori wannan shi hai wurin. To irin wanga shi mutane abuwa su. Don haka ko ya sani shina gudun shi kai wani a kore na bai da imani shi ko ba wanda ya san shi hana arzikinka wallahi. Wannan da ka kai wallahi ya ci amana ka, Allah bai ƙyale shi. Wanda ya ma sai ai mai da haka. Don haka mu gara imanin mu yawa musulmi, mu so mu junan mu abin da muka so mu kanmu. Wannan yana cikin abubuwa na nuna mai imani kake. Allah ka ba mu ikon gyara. Yan uwa musulmi, muna tawassuli da ibadon da muka ga Allah, bukatocin mu na duniya lahira Allah ka biya mana.